Masu bibiyar mu a wannan tasha mai tarin albarka, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Ni Kishiyar Uwata Ce. Ni Kishiyar Uwata Ce littafi ne da marubuciyar nan Ummu Hairan ta rubuta, yake zuwa muku a wannan tasha mai tarin albarka ta Taswirar Marubuta. Idan dai ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda ya saukar da gilas ɗin motarsa, ya ja motarsa ya fita daga park ɗin. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi tare da mayar da hankalinta ga Suri ta ce, "Ina jinki." Shafa kai Suri ta yi ta ce, "Ni sai nake ganin kamar kada ki zuba kuɗinki ki sai gida, zai zama wani abu daban. Sannan kin san Dad ɗinki ba zai amince da hakan ba." Ɗaga mata hannu ta yi tare da cewa, "Sai me idan bai amince ba, ni ba damuwa ta ba ce. Ke a babin amincewar ma dole ya amince, da kuɗinsa ma zai siya min. Kawai ina buƙatar rijista da ƙungiyar ku, amma ba na ra'ayin lesbian gaskiya. So sai dai ba ni da zaɓi, haka suka zaɓa min irin rayuwar da ta kamace ni. Suri, kin san komi game da ni, ki yi komai kamar yadda ya dace." Buɗe jakarta ta yi, ta ɗauko maƙudan kuɗaɗe ta ba wa Suri ta ce, "Ki yi komai kamar yadda ya dace, ki je ki ci gaba da harkokinki, zan koma gida." Da sauri Suri ta dube ta, ta ce, "Haba, gida kuma? Ba kin ce Dad baya nan ba? Kawai ki zo mu shiga ki huta. Ba wani abu ake yi a nan ba, shan sweet ne da ice cream. Please kada ki ce a'a, za ki yi kasuwa, akwai manyan ƙwari a gurin nan." Shiru ta yi tana nazarin kalamanta. A halin da take ciki, bata bawa ɓangare dama a zuciyarta. Dama mai ƙarfin hakan ne ya sa ta fita ta daidaita tsayuwarta ta ce, "Ok, mu je kawai. Gidan ma idan na je, zafi zai min, ina buƙatar iska." Jerawa suka yi, sun yi tafiya mai tsayi. Sannan suka zauna saman wasu kujeru. Ruwa aka kawo musu da lemo, sai sweet da ice cream. Suka fara bawa maƙoshi haƙƙinsa. Suri ta dubi Janna ta ce, "Ni fa kalmar ki ta ɗaure min kai. Zuwan guy ɗin nan ne ya hana ni tambayar abin da kike nufi da cewa ke kishiyar uwarki ce. Ta yaya?" Murmushi Janna ta yi mai haɗe da hawaye ta ce, "Da gudunmuwarki hakan ta faru, Suri. Kada ki cika tambaya, lokaci zai sa ki fahimci abin da ya shige miki duhu." Wayarta da ke saman tebur ta yi ringing, ta janyo ta, ganin numban Dad ya sa ta jin gabanta ya faɗi. Ta yi kamar ba za ta ɗaga ba. Sai dai ta janyo ta ɗaga, ya ce, "Babyn Dad, ya kike, ya kayan daɗi na? I hope suna ta tsumawa." Wani takaici ne ya tokare ƙoshinta, ta yi kamar ta datse wayar. Tuna plan ɗinta ya sa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Dariya ya yi ya ce, "Kina jin kunyata ne? Why? My daughter, ni ne fa, ki daina kunyata, babu kunya tsakaninmu." Murmushi ta yi ya ce, "Yauwa, ko ke fa, am kin san me? Tafiya ce ta sake kama ni, daga nan Abuja zan tafi Cairo. So gaskiya ba zan iya tafiya ni kaɗai ba. Ki manta da komai, ki shirya ki zo airport yau. Ki taho Abuja, jibi sai mu wuce, ke ma kya ga gari. Ni fa ina ji ma baki taɓa fita ko ina ba. Sai Saudi ko?" Kallon Suri ta yi da ta zuba mata ido, ta yi ƙasa da nata ta ce, "I, Dad." Murmushi ya ce, "Ok, taso kawai ki taho. Kin zama jirgin yawo, duk wata tafiya da zan yi da ke zan yi. Sweetie na, maza taho, zan tanadar miki duk abin da kike so. Mu sha shagalinmu. Gabanki mai daɗi, zan huta na more ko?" Ƙit ta datse wayar. Ta dubi Suri ta ce, "Zan wuce gida, ki yi komai ki gama kafin ki ji ni." Miƙewa ta yi, ta nufi motarta ta bar Suri da sakin baki. Daga nan ko gida bata koma ba, ta wuce airport. A nan ta kira direban su ta ce ya zo ya tafi da motarta. Bata wani ɓata lokaci ba jirgin su ya ɗaga sai birnin tarayya, inda a nan aka buɗe sabon kafci. 8 na dare ta sauka, tana fitowa ta hange shi tsaye jikin motarsa. A ranta ta ce, "Girman banza, kyawun ɗan maciji. Za ka shigo ko mata ne wallahi, kamar yadda ka wulaƙanta ni. Kai ma ka jira rana, don wallahi bashi ka ci." Bata gama tunanin ba ta ji ya rungume ta yana sunsunar wuyanta. Ya yi kissing kuncinta ya ce, "You are welcome, my daughter." Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "Welcome, Dad, ya kake?" Murmushi ya yi ya ce, "Ina nan da matsananciyar feeling ɗinki. Ina dai fatan kin shirya bani abubuwa yau ko?" Zaro ido ta yi, shi ma ya zaro, suka yi murmushi a tare. Ya kama hannunta ya ce, "Yauwa, ko ke fa, ai da haka rayuwar ta fi daɗi."
Sallama suka ji a bayansu, suka juya da sauri. Wani matashin saurayi ne, masha Allah, ya ƙeru babu ƙarya. Tsayinsa da jikinsa ya fi komai burge Janna. Muryar Dad ce ta dawo da su hayyacinsu, ya ce, "Ya dai malam?" Shafa kai yayi ya ce, "Sunana Saifullahi, ana kirana da Saif. Na so sharewa sai na ga zan cutu. Idan babu damuwa Dad, ina son magana da bebin nan." Ɗaura fuska ta ga Dad ya yi, ya dube ta, ta sunkuyar da kai, ya sake ta, ya matsa daga gurin. Matsowa Saif ya yi, yana kallon ta ya ce, "Wato ina ganin ki sai na ji ciwo na ya warke saboda na samu magani. Kada na cika ki da surutu dai, ki bani wani abu da zai sada ni da ke a gaba. Saboda na ga abbanki bai so bari na da ke ba." Zuge jakar ta yi, ta zaro kati ta bashi. Ta yi gaba da sauri, ta buɗe mota ta shiga, ya ja ajiyar zuciya ya tashi motar suka fice. Har suka isa kalma ɗaya bata haɗa su ba. Suna zuwa ta fita, shi ma ya fita. Suka nufi cikin gida, ya buɗe ƙofar suka shiga. A fili ta ce, "Wow Dad, gidan nan ya min kyau, amma baka daɗe da gina shi ba ko?" Fasali ya sauke ya ce, "Kina so ne?" Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Eh mana, ya yi kyau." Murmushi ya yi ya ce, "Na baki kyauta." Wani tsalle ta yi ta rungume shi tana dariya ta ce, "Shi yasa nake son ka Dad ɗina. Wayyo daɗi, oh my God." Dariya ta bashi, ya ɗaga ta cak ya nufi cikin ɗaki da ita. Ya shigar da ita ban ɗaki ya ce, "Ni zan wanke ki da kaina yau. Ina son mu yi rayuwar mata da miji, bebin Dad." Zare ido ta yi, ya yi murmushi ya ce, "I mana, mu ji daɗin mu sosai." Ƙasa ta yi da kanta, ya yi ajiyar zuciya ya fara cire mata kaya. Sai da ya cire mata komai, ta sa hannunta ta rungume ƙirjinta. Ya cire hannayen nata da nasa hannun. Ya riƙe ta sosai, ya yi baya da ita, ya kama kan ƙirjinta, ya sa a bakinsa da wata hikima ta cikakkun 'yan bariki. Ta saki ƙara saboda wani daɗi da ya ratsa ta. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, ya riƙa shan ƙirjinta da dabara yana jin nishaɗi. Da haka suka shiga cikin bahon ruwan wanka. Yana ta mutsutsuka ta tana jin babu daɗi saboda rashin sabo. Amma haka ta riƙa jurewa saboda muradinta. Kama hannunta ya yi, ya ɗora a kan gabansa. Yana ci gaba da motsa ƙirjin nata zuwa bakinta. Ita kuma tana wasa da gabansa. Sun fi awa ɗaya a haka, sannan ya ɗaga ta ya sa ta ta dafa toilet ɗin ya fara shigarta. Tuni jikinta ya fara rawa saboda azaba, amma babu damar ƙwacewa. Shi kan harkarsa yake cikin ƙwarewa yana ta zuba surutu, ya sake juya ta ya ci gaba da abubuwansa. Tsayin lokaci kafin ya samu nutsuwa, ta rungume shi tana ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar numfashi yake yi, yana ta sa mata albarka. Ita dai banda shigewa jikinsa babu abin da take yi, sai numfashi da take saukewa. Wannan abu na mata ciwo, daurewa kawai take saboda ƙudurin niyyar ɗaukar fansa a kowanne hali. Wannan yasa take son bashi damar nakasa shi. Kash, masu sauraro, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duk da daɗin ba ƙarewa ya yi ba. A nan za mu ɗiga aya, sai kuma gobe idan Jalla mai kowa mai komi ya kai mu.